من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر، والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kama irin wannan rana yau Litinin 9 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wacce ta daidai da 27 ga watan Afrilu, miladiya shekara ta 2026. Ba za mu manta ba, yau 9 ga wata kuma yau 27, can tara nan tara, kuma yau ranar suna ta manzan Allah sallallahu alaihi sallama a ainihin miladiya, Litinin ɗin da take da asarare da yawa, musamman ta bana. Eh, Allah ya ba mu sirrin manzan Allah, ya ba mu ƙauna annabi, ya mai da mu tabbatattu a cikin hidiman manzan Allah, mu zama khadiman annabi na haƙiƙa. To muna cikin wannan littafi na risala wanda muke jin hukunce-hukuncen ibada, musamman sallah ɗin nan da ake ciki da kuma mas'alolinta. To alga malam, yau ina za mu tashi a wannan littafi na risala?
باب في صلاة العيدين.
Wannan babi ne, takadiruhu hadha babun. Wannan wani sabon babi ne, wani babi ne wanda zai yi magana fi salatil idaini, a sallolin idaye guda biyu, idi biyu, ana nufin ƙaramar sallah da babbar sallah. Sai ya ce shi wannan babi bayani zai yi akan hukuncin sallar idi ɗin nan guda biyu, sallar fiɗir da al'abaha ta layya kenan. Za a ji bayanin lokacin da ake fita zuwa sallar idi a cikin wannan babi, da yadda ake yin sallah ɗin, da bayanin hanya wacce in an fita ta wata hanya to sai a dawo ta wata hanya daban, duk za a ji, da bayanin abin da shi mutum in zai tafi idin me zai faɗa, haka shi ma limami me zai faɗa lokacin fita da dawowa. Haka dai a cikin wannan babi za a ji bayanin kabbarbari da ake yi a kwanaki na Mina, ma'ana mutanen gari da suke zaune tunda ba su je aikin haji ba, kabbarbarin da ake yi, da bayanin lokacin da ake kabbarbarin, da kuma wato yaushe ne ake dakatawa da kabbarbarin, duk za a ji, da abin da aka so a aikata a ranar idi. To saboda haka sai malam zai fara da shi hukuncin idi din, ya ce me?
والتكبير أيام منى.
Da yin kabbarbari a kwanakin Mina. To nan sai ya ce me?
وصلاة العيدين سنة واجبة.
Sallar idi, ƙaramar sallah da babbar, sunna ce mai ƙarfi. Eh, in dai lafiyar ka garo, kada ya zama na baka je ba. Akwai hikima wajen abin da duk ya zama ijtima'i ne na mutane. Na farko dai musulunci yana da ranar idin nan guda biyu na zahiri, ƙaramar sallah da babba. Ranar ado ce, ranar haɗuwa jama'a ce, haɗuwa da jama'a ce, ranar ziyartar ƴan uwa ce, ranar cin abinci mai kyau ne. Saboda shi addinin musulunci kullum duk wani abin da ka gani akwai hikima a ciki. Haɗuwar wane da wane, shi abin da za ka sa ɗan adam insu, saboda ɗaya bai kewa insu, da mutum yana tafiya a daji shi kaɗai, ba gida gaba ba gida baya, Allah ya tsare shi, amma ga kura, ga zaki, ga damusa, manya-manyan namun daji masu kashe mutane, ta cikin su ke kutsawa.
To idan ya ga mutum sai ya ji daɗi, ba zai lura musulmi ba ne, kirista ba ne, ba yahude ba ne, kafiri ne, baƙin kafiri ba, ba zai damu ba, fari ne, baƙi ne, ba zai damu ba, yaransa ne ko ba yaransa ba ne, shi dai kawai tun da daman a can cikin daji yake ba kowa sai shi, to ya ga insu kawai yanzu ɗan uwa kawai ya gani, ya samu gurin ɗaya bai kewa. To yayin da suka zama su uku sai su daɗa ƙarfafa, wannan halitta ce. In ya ga sun zama su 10 sai ya gansu su 1000 kuma, to ina kuma tsoro? Ai ba tsoro nan. To wannan hikima ce, jama'a tana ƙarfafa zuciya. Allah ya sanya hikima cikin sallar jam'i, har ya ba da lada ta harshen manzon Allah. Falalar sallar jam'i akan sallar mutum shi kadai, darajarta ta kai daraja 27 ko daraja 25. Wannan kuma jam'in daga mutum biyu aka fara, amma akwai nasoshin da suke nuna ƙarin jama'a yana da ƙara ladan sallah. To amma dai an ajiye wa al'umman manzon Allah kada su dinga yin ifradi su kadai kadai, shi za ka sanya sallar jam'i. Sallar jam'in nan kuma annabi ya ce ko ina masallacinsa ce a duniya, sai dai inda aka yi takasisin masallaci nan masallaci ne, amma duk duniya waje ilalliyal ardu masjidan wa tsuhuran. Na fata a fahimci wannan hikimomi. To amma idan aka yi kwana 6 ana yin salloli, ku biyu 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 kuke ko ku biyar biyar a masallacinku ko a unguwarku ko a majalisar ku ko ku goma goma ko 20 20, turan juma'a da rana ba da daddare ba, ku zo a haɗu a yi sallah, ita ce sallar juma'a. Saboda wannan ƙara yawan da waɗancan 10 na can unguwar da 20 na wancan masallaci da 30 a zo a haɗu a guri guda, ido zai gar ayal aini, kai lalle musulunci yana da yawa. Za a daɗa samun wancan ƙarfi da muka fara misaltawa a cikin daji, zuciya da ƙarfi, lalle ashe akwai yawa, lalle ashe akwai yawa. To idan aka yi sati 52, to idan aka gama ibadar azumi kuma, to nan kuma da wancan masallacin juma'an da wancan da wancan da wancan da wancan gaba ɗaya a tattaru a tafi fili. Dan abin da aka fi so a sallar idi a tafi fili fetal, filin Allah daji, a je a kewaye shi a gyara shi, shi kira filin idi, dan ba a ce a masallacin idi. In kaga an yi sallar idi a cikin masallaci sai dan larura, amma ta halatta, amma ba haka aka so ba. To kaga to sallar idi sai a haɗu da maza da mata da yara da manya da tsofaffi har masu haila duk su fita, amma su tsaya inda za su tsaya. Nan fa an gaya ma har da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da raye-raye da duk abubuwan da zai zama na kimsa farin ciki ce, har ma an garama sallah ce, dan kada talaka ya wayi gari yana jin haushi. Aka ce tun saura kwana 3 a ɗebi abu a bashi, ita ce zakatul fitri, a ɗebi wani abu a bashi na abinci. In shinkafa ce, mai gida yana da iyalai guda 40, ya auna 'yar gwamnati kwano 40 ya ba wancan talaka, ai kaga shikenan ya shiga cikin waraka. A sanya sababbin kaya, a yi abinci mai wanda na canji, a yanka namomi. Karamar ita ko babbar sallah kam daman ita wannan har ma naman aka ce ibada ce ma, a yanka rago, a yanka saniya da sauransu. To wannan duka yana daga cikin hikima. To da karamar sallah fa, sallah ce to yanzu kam ai watan Shawwal ɗin nan da kuke kallon sa shine watan ƙarshe, amma watan gaba na Zulqa'ada yana daga watannin aikin haji, ayyamul haji, saboda haka ku fara shiri. Ko da yake shi ma watan Shawwal yana daga cikin watannin aikin haji, Ramadan yana fita, Shawwal yana shiga, to sai a fara shida. To nan kuma gaba ɗaya ma ba wai magana sallar jam'i mutum ɗaya biyu ba, ba magana sallar juma'a ba, ba magana idi na ƙaramar sallah ba, a'a, walillahi ala nasi hijjul baiti wa azzizin nasi fil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajr, na ko ina ma A zo a yi taro, taron duk duniya. To wannan yana daga cikin hikimomi na addini. Saboda kada mutum ana yin abu na cewar haɗuwa tana da ƙarfafa wannan abu, mutum ya ja gefe a kowane irin abu ne. Tunda musulunci hatta yaƙi, kar a dare lalle ku ta'o ku yaƙi, haka Allah ke gaya wa mayaƙa, ko kuma ku zamana a gai kunzumin yawan, don kunzumin yawa yana sa tsoro. A to mutumin da ya je neman wani abu, ana neman jama'a, wani ya je da mutum 10, bai aune ba, sai ga wani ya zo da magoya baya kamar mutum 1000. Ina mutum 10? Ba maganar mutum 10. Saboda haka wannan yawa ɗin nan, ko da yake yanzu ma 'yan siyasa ai sun san karatun nan. Eh, yanzu ɗan siyasa ai ya san wannan karatun da jami'i. Kwana cewa kada ku haihu, kada ku kaza, ran da suke neman ƙuri'a ba sa neman wannan fatawar. Ran da suke neman ƙuri'a ba sa neman fatawar ai an haihu an yawa, yawan suke so nan. To lalle idi yana daga cikin irin wannan hikima, sunna ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce me?
يخرج لها الإمام والناس ضحوة.
Liman da mutane za su fita da hantsi.
بقدر ما إذا وصل حانت الصلاة.
Kaman yaushe? Ya ce a'a, ya auna gwargwadon yanda da shi liman ɗin zai towa ƙafa ko sarkin gari zai towa ƙafa, in ya je daidai gurin sallar nafila ta halatta, gwargwadon goron mashi, goron mashi ta Larabawa kuma. Kaga yanzu bai ce ma ka tafi ƙarfe 7 ba, bai ce ka tafi 7:30 ba, bai ce ka tafi 8 saura kwata ba, bai ce liman ya tafi 8 saura minti 5 ba, gwargwadon yaya nisansa da filin idin. Kai mamu daga inda kake, daga inda juma'a ta waje ba kanka mil 3 ɗin nan zuwa mil 3.5 zuwa 4, da yaushe ya kamata ka taho? Sai ka lissafa. Wala Allah wani in ƙarfe 8 za a tada sallan nan, wani ma minti 5 ta ashe shi zuwa na kusa kenan. To shi na kusa da zai je a minti 5, to idan 8 za a tayar, to shi kuma na nesa wala Allah ana neman tun 7:30 ya taho, wala Allah ma ana neman sa tun ƙarfe 7 ya taho, ya danganta. Shine abin da yake nufi, gwargwadon yanda ma iza wasala hanati salat, gwargwadon yanda idan wasala ya zo gurin idin, hanati salatu, sallar ta halatta a yi ta a wannan lokaci.
وليس فيها أذان.
Ba a yin kiran sallah a filin idi.
ولا إقامة.
Kuma ba a yin iqama a filin idi, kuma ba a yin nafila a filin idi. Eh, kada mutum ya je ga kaman ya kyauta, ya sha sabuwar shadda, ya sa hula, ya sa agogo, ya fesa turare, yana zuwa sai ya shimfiɗa darduma sai ya fara nafilfili. Kana daga baya sai ka ce a hab, wannan bai je gurin su malam ba, ai ba a nafila a filin idi, dan ita ma nafila ce. Ita ma nafila ce.
ويصلي بهم ركعتين.
Shi liman zai yi sallah raka'a biyu ne tare da mamu.
يقرأ فيهما جهرا.
A fili zai yi sallar, zai yi karatun Fatiha da sura a fili zai yi.
بأم القرآن.
Sai ya karanci Fatiha.
وسبح اسم ربك الأعلى.
In ya so ya karanci sabbi isma rabbikal a'la.
والشمس وضحاها.
Da kuma wa shamsi wa duhaha in ya so. In ba ya ce zaba ba, duk abin da ya karanta yayi.
ونحوهما.
Shine ya da kuma makamancin su.
ويكبر في الأولى سبعا.
Zai yi kabbara a raka'a farko bakwai zai yi. Eh, bakwai zai yi. Allahu akbar. Ɗaya kenan. Haka ta kabbara harama kenan. To sai ya sake guda shida kuma na sakan a jere kuma mutawaliya. Allahu akbar. Ya zamana mamu sun yi. Shine na sakan mutawaliya. A jere amma a shirye ba a guje ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Kada an ce masa bakwai zai yi misali, sai ya zo yana karɓar abin magana ko makirban ko inda aka makala masa, kawai yana da Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, a ba haka ake ba. Ka san wanda fa ka suke zai yi wannan abu. Kuma ba a ce idan yayi kuma ya shiru ba. Nan ma misali ya ce Allahu akbar sai ya shiru, sai an kai kamar minti ɗaya, Allah to shi za a gama. Kai wancan ka ɗan ƙara mai wanda kai jinkiri, kai kuma da kai fa ba ka rage. Shi ne abin da yake nufi.
قبل القراءة.
Kafin ya fara karatu zai yi.
يعد فيها تكبيرة الإحرام.
Har kabbara harama zai lissafa.
وفي الثانية خمس تكبيرات.
A raka'a ta biyu fa biyar zai yi, hadda ta tashi shida ake nema. Ya rage ɗaya, can bakwai nan shida. Eh, zai yi biyar hadda ta zai yi biyar in ya lissafa da ta miƙewa shida kenan.
لا يعد فيها تكبيرة القيام.
Ba zai lissafa da kabbarar miƙewa ba, biyar zai yi, in ya haɗa ku da ita shida kenan.
وفي كل ركعة سجدتان.
A kowace raka'a kuma sujjadu biyu zai yi.
ثم يتشهد.
Sannan sai ya tahiya.
ويسلم.
Sai ya sallama.
ثم يرقى المنبر.
Wata daman huɗu ba sai an gama sallar idin ake yi, sannan sai ya hau minbari, in ba minbari ya tsaya da kafarsa.
ويخطب.
Sai ya huɗu ba.
ويجلس في أول خطبته.
A farkon huɗu ba zai zauna. Nan ne malaman idi za su kiyaye da wannan daidai gurin, ba lalle sukan yi shi ba. Bayan an gama sallar idin shi ji ja sallar, to ba fa kawai ana gama assalamu alaikum ne zai miƙe ba, idan da mambari sai ya zauna ma tukuna. Shine wannan zaman, wannan zaman ba su cika yin sa ba. In kai observation ɗin malaman idi, wasu su da yawa ba sa wannan zaman da ake magana. Sai ya zauna a farko, kamar yanda a sallar juma'a ai da ya zo da ya assalamu alaikum a cikin masallacin juma'a, ta nake sai da ya zauna aka kira sallah. To anan kuma ya gama idan da sallah, to wannan zaman dai a na huɗu ba yana nan. Sai ya kiyaye.
ووسطها.
Da kuma ta tsakiya, wannan ba shi da matsala yayi a tsaye zaman tsakiya, ba za a kama shi anan ba dan ya san abu. Wannan kowa ya sani, watakila ga ya manta, tazhili ya ɗauke shi daga ya assalamu alaikum zai miƙe.
ثم ينصرف.
Sannan daga nan shi liman sai ya tafi.
ويستحب أن يرجع من طريق غير الطريق التي أتى منها.
An so shi liman da mamun ma ya dawo ta hanyar da ba ta nan ya bi ba, saboda wasu hikimomi na shari'a. Hikimomi na farko, almajiran da ake dan ba su sadaka, in an ba nan anan ma sai a ba su nan, ko kuma abubuwan da suka yi shaida kaman hanya, kaman bishiyoyi, kaman ƙasar da aka bi, ta yi shaida a ranar kiyama, ka bi ta can ka dawo ta can.
والناس كذلك.
Su ma mutanen haka ake so su yi, kasu biyo ta hanya ɗaya, amma in sun bi ba laifi suka yi ba, an so a kiyaye, yustahabbu aka ce.
وإن كان في الأضحى.
Idan ku ya kasance a babbar sallah ce,
خرج بأضحيته.
shi liman ɗin ko sarkin ya fita da ainihin layyas. Abin da yasa ga ana zuwa da layyas sarki asali, saboda shi sarki shine limami asali, sarki shine liman. Haka aka yi ta tayi, da kuma daga baya wasu sai suka dinga naɗa limamai. Amma sa Muhammadu Sanusi da ya dawo sai ya ɗauko wannan ya ce ai dama sarki shine limami, bari a tuna mutane. Kamar lokacin da mata in an mutu an ban musu gidaje sai su zama kangararru, sai su dinga tara abubuwa na shirme a ciki, sai a ce suna gidan wa masu sheƙe ayan nan, sai a ce suna gidan magajiya, ai magajiyar babanta ta ci gadon gida ne, shi za ta ke tara mutane. To daga sarakunan da suka wuce sai suka ga wannan abin akwai matsala, sai suke ba mata gonaki. Wasu ma a garuruwan ba a ba su ko gonakin. Aka yi tafiya haka kamar mata ba sa gado. Gashi malamai suna karanta yusikumullahu fi auladikum, al auladu sun hada maza da mata, tunda Allah ya ce lizzakari misal hazil unsayin. Sai zamana ba a ba mata gadon gida, wasu ma ba a ba su mata gadon gonaki. To Khalifa Muhammadu Sanusi na farko shi ya dawo da wannan, yace ai gado Allah ne ya bayar, ya dawo da wannan a ƙasar Hausa.
Allah ya saka masa da alheri. Da saboda haka shi sarki ya fita da abin yankansa, ko kuma limami ya fita da abin yankansa. In sarki ba shi da abin yanka, an samu sarki, an ce Sarki Sulaimanu ne, wasu ma suna gani kamar Sarki Abdullahi ne, ya taɓa zuwa an yi sallar Juma'a, an yi sallar Idi, ana jiran a yanka, ya ce to jama'a mun yi izini a je a yanka, Allah bai horan ba. A kanan nan an yi sarkin da aka yaga, na manta dai sunan takamaiman sarkin, eh, takamaiman sarkin. In Ado Kurawa ya ji wannan karatu ko sauran manazarta tarihi sa tuna mana, amma dai a nan Kano an yi wannan sarkin. Aka yi idin ba ragon ba akuyar ba tinkiyar ba ballantana saniya. Kai ka san yanzu ai ba za ta sabo ba. Eh, musamman ma na yanzu Khalifa Muhammadu Sanusi, in rago 1000 ake yankawa yana da kuɗin raguna 1000, Sarki Sanusi Muhammadu. Da saboda haka sarki ya je da abin yanka ko limamin da ake nufi
إلى المصلى.
Zuwa filin idi, ba fa za ga ilal masjid ba. Kwata-kwata a sallar idi ba za ga masjid ba. In ka ga masjidu larura ce.
فذبحها.
Yanka.
أو أو نحرها.
Ko ya soke in Raƙumi ya kai. Ka san rago da matarsa, ɗan akuya da matarsa, saniya, a rago da matarsa, ɗan akuya da matarsa, bunsuru kenan. Da rago da ɗan akuya da matayensu yanka su ake yi, su yanka ne. Saniya, ko in ce bajimin sa da saniya, akwai saɓani, a yanka a soke. Raƙumi da raƙuma soke su ake yi, nan yanka, nan suka, nan ƙawale a ƙawale guda biyu. Kuma jinsi 12 ne ababen yankawa, don kowannen sai ka haɗa masa guda uku. Jinsi huɗu ne, kowannensu akwai guda uku a cikinsa. Na farko rago ba fiɗiyayye ba, fiɗiyayye tinkiya. Bunsuru ba fiɗiyayye ba, fiɗiyayye akuya. Bajimi ba fiɗiyayye ba, fiɗiyayye saniya. Raƙumi ba fiɗiyayye ba, fiɗiyayye raƙuma. Guda 12 ne. Kuma mafi ƙololuwar falala wannan ragon, haka ake biyowa. Mafi ƙololuwa a ladan Allah falala, ba yawan nama ba. Ko da mutum ya sai saniya, ya sai bajimin sa na miliyan 10, wani ya samu rago na 200,000 kuma ya isa layyar. To a gurin Allah dai wannan shine lamba ɗaya. Indai alayya ne a dai gurin Allah, ba mu ce ma alfahari ba ko kuma yawan nama. Eh, yawan nama dan Allah, in kuma an yi dan alfahari ne to ba lada. Allah ji kan wannan mai barkwancin Bosho, ai na ga wani clip nasa, ya je sai wani dirkeken sa kamar mahaukaci saboda girma da dirke tafiya, sai yake gaya wa masu shanin, kar ku kawo min sannan, ku bari sai an sauko daga idi, kuma ku busa masa wiwi ya haukace, ku bari sai an sauko hantsi ya yi, sannan ku sako shi a guje, ku gafara sa, ku gafara sa, ku gafara sa, wai a ɗebi mutane ina za a kai, sai ku ce gidan Alhaji Bosho za a kai, saboda yana faɗakarwa yake ta ciki. Ai da yawa Allah ya ta zo akwai waɗanda suke gasar sa sa, har sai na ji ma yaran ne ya koma mun wani abu wani lokaci can ba kai aune ba, sai dai ka ji ana gasa gasa ga ni kuma sai ni ji kama ana cewa gasa gasa. Wallahi malam sai na ji kunne na can, sai ka ji wani ma ɗan dalo zai sau, bai san shekarun da ake nema na san ba, sai ya je ya samo wani kaman an fizge shi daga nonon uwatar, shi ma dai gasa. To gasa ko gasa, Allah sa wai masu jin Hausa dai Wanda za su ji karatun nan ba na nan muke magana ba. Gasa ma'ana gashi an kawo sa. Amma waccan ta gaba, wato na ga makoci na yayi ko mun taso da Alhaji wani, shi ma kar a ce bana na faɗa kwata, tunda ya yi layya da sa, to shi ma sai ya kawo. Kaga wannan gasa kenan. An gane yayi. Yawwa. Sannan akwai wani abun na wata kalma ta wani Bahaushe da ya taɓa faɗa, yake cewa wani ba shi da sa sai dai san zuciya. To wannan gasar ita kuma san zuciya ne ya kawo, ba wannan ɗin san zuciya ne ya kawo wannan san soyayyar zuciya nake nufi. To wannan kenan. Za a zo dai wajen tafsilin, mun dai riga malam masallaci, amma ya halatta a riga malam masallaci yayi. Eh, dan kai nafila kafin ya zo. Eh, na'am.
Liya'lama zalika an-nasu.
Saboda mutane su san cewa shi liman ya yanka.
Fayadhbahuna ba'dahu.
Sai su yanka. Idan kuma ba shi da abin yankan, to shikenan izini zai. Idan kuma sun tafi kafin ya gama huduban nan, saboda an zo a saurara a ji huduba, suka yi kirdadan yanzu ya yanka, to sai su yanka. Domin in sun yanka da safe kafin ai sallah ba ta yiwu ba. Sannan waɗanda ba su da limami, tunda mai Izziya ya kawo shin limamin sarki ake nufi ko kuma limamin sallah, duk an ɗauki kowanne. Mutum in wancan masallaci namba ɗaya je, to zai yi la'akari ne da yankan wannan limamin, ba sarkin gari ba. Wanda ya je masallaci mai lamba ta biyu, shi ma da limaminsa zai yi itikadi. An fahimta yi. Waɗanda ba su da limamai a kusa, ba a sallar idi a kusa da su, to su yi kirdadan sallar kusa da su yanzu an idar da ita, liman ya yanka, sai su yi. Wallantana ma yanzu duk wannan fatawan ma ta tashi, ga rediyo, ga WhatsApp, ga Facebook, ga komai. Eh, na'am.
وليذكر الله في خروجه من بيته.
Shi limami da shi mamu ya ci gaba da ambatan Allah a lokacin da zai fita daga gidansa.
في الفطر والأضحى.
A da ƙaramar sallah da babba duka an so a yi ta wannan zikirin.
جهرا.
A fili, ba su zama zakirai, daman mu mun saba. Yawwa.
حتى يأتي المصلى.
Har dai ya je filin sallar. Har dai ya je filin sallar.
الإمام والناس.
Eh.
الإمام والناس.
Shi liman ɗin da mutanen.
كذلك فإذا دخل الإمام للصلاة.
To nan fa idan liman ya shigo don yin sallah,
قطعوا ذلك.
To su masu zikirin su yanke, shi ma i yanke.
ويكبرون بتكبير الإحرام.
Idan ya yi Allahu akbar, Allahu akbar, sai su yi kabbara.
في خطبته.
Kuma a cikin huɗubarsa, tunda da kabbara zai fara shi liman. Akwai fikihu a nan. Shi limamin juma'a idan ya tashi yin huɗuba da alhamdulillah zai fara. Amma shi limamin sallar idi in ya tashi yin huɗubarsa da Allahu akbar zai fara. Kada ya tashi ce alhamdulillah, akwai gyara, amma dai ta yi. Kawai dai sai ka duba a fiƙihance limamin idi da kabbara zai fara huɗubarsa. A fiƙihance, a mustahabbance limamin juma'a da alhamdulillah zai fara. A shi duk suna daga cikin baƙiyatu salihat.
وينصتون له.
Za su yi saurare tsit, su saurari huɗubar liman.
فيما سوى ذلك.
Cikin inda duk ba kabbara yayi ba. Amma in ya kabbara sa yi kabbara, amma in ba a kabbara ba saurare za su arasa suna jin larabci.
فإن كانت أيام النهر.
Idan kwanakin ranar suka ne,
فليكبر الناس دبر الصلوات من صلاة الظهر.
mutane za su yi kabbara, za su yi kabbara har guda 20 a bayan salloli guda 20, sallar kwana 4 kenan, sai sun yi kabbarbari. Mustahabbi ne a ba da wannan kabbara ana yi ko kuma kai kai kaɗai. An gane yayi yauwa. Saboda haka za a fara daga ranar idi ta azahar, ranar azahar, ranar ta ranar idi za a fara wannan kabarbari.
In ta bayarwa ce, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ko kai kai ɗaya ko ka bayar ai. Za a yi azahar har zuwa ishan wannan rana. Gobe ai salloli guda biyar duka. Bayan salloli guda biyar. Jibi ma a yi. Sai a kwana na uku, salloli 15 ne. Salloli 15 ne. An gane yayi. Salloli 15 ne za a yi. Kwana uku kenan. Zai yi bayani.
نعم. من صلاة الظهر.
Daga sallar azhar zai fara.
من يوم النحر.
A ranar Idi.
إلى صلاة الصبح.
Zuwa sallar asuba.
من اليوم الرابع منه.
Zuwa ta rana ta huɗu. Kaga rana ta farko zuwa rana ta huɗu yana da salloli 15 kenan.
نعم.
Yana da salloli 15.
نعم.
Eh.
وهو آخر أيام منى.
Wannan su ne ƙarshen kwanakin Mina, zama a Mina.
نعم. يكبر إذا صلى الصبح.
Zai Allahu akbar idan yayi sallah asuba.
ثم يقطع.
Daga nan sai i yanke. Ma'ana ran sallah yayi azhar, yayi al'asar, yayi a magariba, yayi a isha. Kaga yana da huɗu. Eh? Washe gari yayi asuba, yayi azhar, yayi la'asar, yayi magariba, yayi isha. Washe gari yayi asuba, yayi azhar, yayi la'asar, yayi magariba, yayi isha. Kaga an samu wuni huɗu kenan. An samu yini uku. A cikon yini na huɗu in yi asuba ya gama, domin ita ce a nan daman bai yi ba da safe.
Sun cika 15.
Sun cika 15. Yawa, an gane yayi. Kaga sigar wuni huɗu ne in ka kula. Wuni uku ne, an shiga na huɗu da safe. Su ne ayyamun ma'alumat da malaman fiqh suke bugawa. Akwai ayyamun ma'alumat, akwai ayyamin ma'adudat. Fadhkurullah fi ayyamin ma'adudat. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi. Shi ayyamin ma'adudat, kwana biyun tsakiya, kwanaki ne guda huɗu. Ayyamin ma'alumatin da ayyamin ma'adudatin sun istiraki a guda biyu, sun rabu a guda ɗaiɗai. Sun rabu a guda ɗaiɗai. Sai ayyamin ma'alumatin yana farawa ne ranar yanka. Yana farawa na ranar yanka. An gane ai. Yana farawa ranar yanka. Daga ran yanka, to ranar da aka yi babbar sallah ba ayyamin ma'adudatin ba ne, amma ayyamin ma'alumatin ne. Saboda haka in ya zo nan na biyu da na uku, kaga yana da guda uku, duk ayyamin ma'alumatin ne. An gane ai. Amma ayyamin ma'adudatin yana farawa ne wace garin sallah. Fadhkurullahi fi ayyamin ma'adudatin. Kaga nan ɗaya, nan biyu, sai cika sa hannan uku. Kaga na farko ayyamin ma'alumatin ne, ba ayyamin ma'adudatin ba. Amma shi ayyamin ma'adudatin na ƙarshe ayyamin ma'adudatin ne in ka haɗa da wannan ukun, shi kuma sai ka haɗa da wannan ukun. Kaga kowanne wannan ya samu na farko, wannan ya samu na ƙarshe, sun yi istiraki a kwanaki biyun tsakiya. Kwanaki biyun tsakiya, waɗannan kwanaki biyun na tsakiya ayyamin ma'adudatin ne, ayyamin ma'alumatin ne. An gane yayi. Ayyamin ma'alumatin ne, ayyamin ma'adudatin ne. Amma wannan yana daga ayyamin ma'alumatin ba ayyamin ma'adudatin ba. Wannan yana daga ayyamin ma'adudatin, Ba ayyamin ma'lumatin ba. Har karatun yake. Na'am.
ثم يقطع.
Sannan idan yayi asubar can ta wace garin kwana hudun, shikenan sai ya yanke, domin cikon ta ranar farko ce.
وتكبير دبر الصلوات.
Kabbarbarin da ake bayan idar da sallah ne.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shine ga sigar su, sai ce Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, iyanan.
Wa in jama'a ma
Amma ga ta siga ta biyu, idan ya hada da kabbara ya ce la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahi alhamdu, yayi tahmidi.
Wa tahmidan fa hasan.
Da Tahmidan yayi kyau, sai ya faɗi ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allah wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. In yayi haka yayi, ko shi kaɗai ko jam'i. Ko shi kaɗai ko jam'i. Na fata an gane.
Na'am. Yaqulu in sha'a zalika.
In ya faɗa in ya so haka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, wallahu akbar.
Allahu akbar walillahi alhamd.
Allahu akbar wallahi alhamdu. Duk wanda yayi ko waccan ko wannan yayi, ko shi kaɗai ko a jam'i ko ƙasa ƙasa.
Wa qad ruwiya an Malikin hadha.
Haƙiƙa an rawaita daga Imam Maliku wannan, an rawaita daga Imam Maliku wannan siga.
Wal awwal wal kullu wasi'un.
Kai da ta farkon da aka ce abin da zai faɗa ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, da kuma wannan ta biyun, duk wanda ya tayi, in ma ya ƙi shi kenan gaba ɗaya ma mutum da zai bari ya ƙi, bai yi ba duka, bai yi a jam'in ba, bai yi shi kaɗai ba, ba wani abu ba ne, ko kuma shi ya yi a ɓoye. Na je gidan Shehu Man Tijani shekaru kamar 2 da suka wuce zuwa 3, akwai limamin masallacin ya rasu, Malam Salihu. Sai nake tambayar sa dangane da kabarbarin nan a matsayin Shehu Man Tijani masanin risalar nan, wai kabar da ya yi sallan ne sai na ga bai yi ba, shi limamin bai yi ba. Ni kuma kamar ɗan jarida, to na je gidan Shehu Man Tijani ba sai in je yanda yake ba, tunda so nake rikide. Eh, ko ba komai dai in dai kyanwa ta yi kama da damusa, aya tafi a haka. Sai na ce na gaba kai ba, sai ta Shehu Man Tijani ba ya yi. Na ce gashi kuma zanen risala, ba shi ka ga yadda Shehu Man Tijani ma ya gani sa a gurin nan, aiki da sunna kenan. Ya ce ai ba ya yi. Kuma alhamdulillah karatun nan in ya je kunnuwan sahabban Shehu Man Tijani ko ƴan sahabbai, in suna da wani ƙarin magana, ai ko mu sake samun wasu sahabban mu sake tambayar su, tunda mu tabi'ai ne a Shehu Man Tijanin ma yawa, tunda ba mu san shi ba, ba mu gan shi ba, sai dai ruhi. Nan da ya ce wal kullu wasi'un, in ka duba ya ce ai ja'izun, in ka duba sharhin ai ya halatta ko kai waccan kabbara, ko kai wannan, ko kai kaɗai, ko a jam'i, ya ce duk ya halatta. Lima annahu lam yasbut an annabi, saboda ma abun kwata kwata ma bai tabbata daga annabi ba. Ai yau ma jiyani, saboda abun ai ba ma bai ma tabbata ba annabi. An gane ai ta ayyunu shay'in, ayyana haƙiƙanin yanda ake yi din. An gane ai min hataini sifataini, daga waɗannan sufofin guda biyu ba wani ta'ayyini daga manzon Allah. An gane ai ya ce wallan ma taqaddama lahu al-amru bidhikri inda kuɗi wannan ya gama daga nan. To tunda babu ta'ayyini, ko kai kai kaɗai, ko kai a jam'in, ko kai waccan, ko kai wannan, duka a fili ne. Amma dai ba da jam'in shi man Salihu Allah ya masa rama ya ce ba sa yi, amma an kai ba laifi kai ba. Na'am.
Wal ayyamul ma'lumatu.
To mun zo ayyamun ma'luma, su ayyamul ma'lumatin nan da muka yi magana, ai su ne na ranar sallah ko?
Na'am.
Mun yi tafsilin su ai.
Na'am. Ayyamun nahari.
Ranakun suka, Tun daga ran sallah da washe gari da washe gari.
الثلاثة.
Guda uku.
والأيام المعدودات.
Yanzu kun ga an zo daidai gurin. Amma su ayyamin ma'adudat da Allah ya ce mutanen aikin haji.
أيام منى.
Kwanakin Mina ne.
وهي 3 أيام.
Su ma kwana 3 ne.
بعد يوم النحر.
Bayan wannan ranar. Kaga tafsilin ya fito ana.
والغسل للعيدين حسن.
Wanka saboda aje sallar idi abu ne mai kyau.
وليس بلازم.
Amma ba wajibi ba ne ba, in ka tafi haka ma yayi, amma dai ran sallah dai a ce kai ado kai wanka ka dinga sababbin kaya ka tafi da annakiya, ai ya kamata dai ko ba komai kai wanka.
ويستحب فيه الطيب.
An so sa turare.
والحسن من الثياب.
Da kaya masu kyau, da kaya masu kyau. Yace wal muradu bil hasan minha al jadidu. Gashi ne ya fitar. Yace ai abin da ya kira hasanu al jadidu walau aswad, ko da baki ne. Wannan mun sha maimaita wannan kalmar ma. Eh, ko da bakin kaya ne in dai sabo ne. Shine wa adillatu zalika kullihi min as-sunnati. Fa fi hadith bin Abbas radiyallahu anhuma qala kana alayhi salatu wassalamu yaktasilu yawm al-fitr wal adha wa yatadayyabu. Annabi yana yin wanka a ranar karamar sallah da babba, ya sanya kan sanya turare, wa yuragibu fi zalika, yana kwadaitawa ma. Wa ya amurna, yana umartar mu idza gadauna ila al-musalla, an mun tafi filin idi, an nalbisa ajwada, mu sanya kaya masu kyau, ma na qadiru alaihi min siyabi, abin da muke da iko, in ba ka da sabo ka wanke kura a daka kasa. To gashi yau mun yi karatun da yawa, ko sharhohin ma ba abu ba, ba abu ma sharhohin ba sai dan kaɗan, amma dai insha Allah akwai kifaya cikin haka. Eh, akwai kifaya. Dukkan dai kusan majoritin abin da suka rubuta na sharhin, wasu abubuwa mun dan hakaito su cikin jawabai. Fatan abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana, wanda muka faɗa daidai kuma Allah ya ba mu lada. Eh, wato can da ya ce ba a kiran sallah, to yayi magana a gurin cewar kiran sallah ɗin nan ba a wazana kuma ba a kiran sallah. Akwai bambanci tsakanin azanu da nida'u. Sun ce azanu wanda ake Allahu akbar Allahu akbar ashhadu Allah ilaha illallah, shine abin da ya kawo a nan. Amma nida'u suna nufin a ce as-salatu jami'atun. Shi a mai sharhi ya faɗi wannan, a ce as-salatu jami'atun, jama'a a zo sallah, sallah ta tattaro mutane, shine annida'u. To amma ni a fahimta ta, hatta azanu din za a iya kiransa nida'u, za a iya kiransa nida'u, hatta azanu din sai ya zama nida'u. Domin ina duba sharhin abin da ya faɗo min, Qur'ani ne ya faɗo min gaskiya. Sai na ga a kiran sallan nan da Qur'ani ya faɗa na Juma'a ba alami ce ba. Iza nudiya daga nida'u aka samu, an gane ai? Yawa zai iya zama dafi ne mutaradifi, wallahu alamu. Eh, sannan ya kawo wata magana a ciki a karatun baya cewa inda ya ce wa yastahabbul khuruj laha ila al-musalla, an so a tafi zuwa filin idi, a tafi zuwa filin idi illa min uzuri, sai dai inda wani uzuri, idan ba fili a kusa, an gane yayi. Sai fara kawo uzuri na farko, Makka. Mutumin da yake cikin birnin Makka aka ce ya fita daji, ya fita fili, to ai shi ita kuma Ka'aba tana da wata daraja ta musamman, kallanta ma kadai ibada ce. To kaga wannan babban uzuri ne, an gane ai. Mu kuma yanzu za mu ɗauki wannan uzuri da yawan jama'a, shine wa gairaha fi zalika sawa'an, an gane ko? Eh, Yace wa anil Imam Malik anna ahla Makkata, daga Imam Malik ya ce su mutanen Makka yusalluna bil masjidil haram, lalle su sallah a masallacin harami, ay limu ayanatil Ka'aba, saboda kallon Ka'aba. An gane ai, wa hiya ibadatun, ita kallon Ka'aba ibada ce mafuqudatun, wadda an rasa tafi gaira in ba a Maka ba. Faqad warada, haƙiƙa ya zo, yunzalu ala hadhal bayt fi kulli yawmin 120 rahama. Ana saukar da rahama a wannan ɗakin na Allah a kullum rahama 120. To shi sa wannan su mutanen Makka ai ba za su bar gurin ba. Me ake raba wannan rahama? Guda 60 a ciki, guda 60 a cikin rahamar ana baiwa masu ɗawafi, guda 40 ana baiwa masu sallah a cikin masallacin harami, guda 20 ana ba da wannan rahama ne ga masu ma kallon ɗakin. To ka fita daga Makka, kaga wani ai babban uzuri ne babba. To kuma sai uzuri wanda yanzu zamani ya kamu ciki, jama'a ta yawa, ina sai a buɗe masallacin sallar idi a cikin masallatai na juma'a, amma dan larura kuma sallar ta yi. Kuma yanzu ma kamar ma sun fi yawa, kamar ma yanzu sallar idin da ake a masallatan juma'a a yanzu ta ma filin idin, ta filin idin yawa. Wallahu alam. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Na'am. Eh, la basa, la bas. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.